Wannan ita ce Zulaihat, kuma ta kasance jaruma ce mara tsoro yayin da take shiga dajika kala-kala ba tare da jin tsoro ba. Sai dai kuma matsalar da aka samu, ba ta jin magana ko kaɗan ga dukkanin wanda zai gaya mata. Hakan ya jawo mata matsala yayin da ta shiga cikin wani daji. A cikin wani ƙauye da ake kira Furen Daji, an yi wata yarinya jaruma sadaukiya mara jin tsoro mai suna Zulaihat. Sai dai kuma Zulaihat matsala guda ɗaya da aka samu, ta kasance ba ta jin magana kwata-kwata. Zulaihat dai ta kasance ba ta da wani aiki sai dai tafiya cikin dajika da ke bayan garin nasu. Ko da yaushe rayuwar tata ta mai da ita ba a cikin gari ba, sai dai ta tafi dajika yayin da take hawa bishiyu. Mahaifiyar Zulaihat, Sultana kenan, ta gargaɗe ta akan wannan yawace-yawace da Zulaihat ɗin take yi, amma kwata-kwata Zulaihat ɗin ta ƙi ji. Duk lokacin da mahaifiyar tata za ta fita unguwa, lallai Zulaihat za ta saci ƙafa domin tafiya daji, wato bayan gari kenan. Mahaifin nata dai shi ma ya gargaɗe ta sosai matuƙa domin ya gaya mata illolin da ke cikin dajikan, amma Zulaihat dai haka ta yi kunnen uwar shegu yayin da take faɗa mishi cewar ita dai za ta je. Hakan ya saka suka riƙa zarginta shin wai ko aljanu ma gare ta, ya sanya ga baki ɗaya ba ta son zama cikin jama'a. To haka dai Zulaihat ɗin ta ci gaba da yi, aikin nata kenan kullum ta bar gari ta shiga daji, ita kaɗai ta dingi hawa bishiyu tana yawatawa, sai dare ya yi sannan ta dawo. Tsofaffin da ke cikin wannan gari su ma sun gargaɗi Zulaihat kan gaya mata daji ba gurin wasa ba ne, amma Zulaihat sai dai ta yi dariya, ta ce ita babu abin da ke ba ta tsoro, kuma duk wani kalar aljani babu abin da ya shafe ta da shi, ba zai ma ba ta tsoro ba. Tana cikin hakan ne dai kwatsam wata rana Zulaihat sai ta shiga daji kamar yadda ta saba. Yayin da ta shiga cikin wannan daji da ke bayan garin nasu, sai ta hau kan wata bishiya yayin da take tsinkar ganyayyaki tana kallon ciyayi. Abin yana ba ta nishaɗi, tana cikin sha'awa. Sai dai kwatsam sai ta yi arba da wata ƙatuwar murya yayin da take mata magana a cikin wannan daji. Sai ta ji ana faɗa kamar haka: Zulaihat, kin kasance ba kya jin magana, kuma kin bijirewa dukkanin wanda zai gaya miki, wato iyayenki da kuma tsofaffi da ke cikin gari sun hana ki zuwa daji amma ba kya ji. Saboda haka yau kin haɗu da ni, dama duk zuwan da kike yi ba na cikin wannan gari shine dalilin da ya sa. To kuma na dawo, sarkin aljanu ya bani labarinki. Saboda haka ƙarshenki ya zo, kin kawo mana kanki har gida, Zulaihat. Gama jin wannan murya ke da wuya, Zulaihat ɗin ta waiga kudu da arewa, gabas da yamma, domin ta ga shin wai wannan murya daga ina ake mata, kuma waye ke mata wannan magana. Sai dai amsar da ta kasa samowa kenan, domin samsam ba ta ga kowa ba. Cikin firgici da tsoro, Zulaihat ɗin ta sauko daga kan wannan bishiya yayin da take ƙoƙarin guduwa gida. Kawai sai ta ji an bushe da dariya da kuma wani ihu matsananci. Lallai hakan ya firgita Zulaihat sosai ya kuma ruɗa ta, yayin da ta faɗi ba ma ta san a inda kanta yake ba. Sai kuma ta tashi ta farka daga wannan suma da ta yi. Kawai tana tashi sai ta yi arba da wani ƙaton aljani a gaban nata. Abin tsoratarwa, lallai duk wanda ya ga wannan aljani ba zai so ya ƙara haɗa idanuwa da shi ba, domin idanuwansa jajir kamar wuta, yayin da siffar tashi babu kyan gani. Gabaki ɗayan nashi abin tsoratarwa ne wannan aljani. Tuni dai Zulaihat ta duƙa ta fara bayar da haƙuri ga wannan aljani, domin babu yadda za ta yi da shi, da rashin tsoron nata wannan lamari ya fi ƙarfinta. To sai dai kuma wannan aljani ya kasance mugu ne, baya tausayawa ga dukkanin wanda zai shigo eriyar tasu. Yayin da yake nuna mata cewa Zulaihat, ƙarshenki ya fazo, babu wani magana haƙuri ko wani abu.
Ba tare da ɓata lokaci ba wannan aljani ya kawo mata wawura. Ta juya ta samu ta kauce ta mummurgina a ƙasa, yayin da ta tashi tsaye kuma ba tare da ɓata lokaci ba sai ta nufi hanyar gida, wato ƙafa me na ci ban baki ba, yayin da ta kama gudu babu ji babu gani. Shi kuma wannan aljani ba tare da ɓata lokaci ba ya bushe da dariya ya ce, ki gama gudunki za ki ganni a gabanki, wai ni za ki tserewa. Haka dai ta ci gaba da gudu yana bin ta wannan aljani, yana kai mata cafka, amma dai baya samun nata. Haka dai Zulaihat ta ci gaba da yi har ta samu ta tsere daga wannan aljani, ta dawo cikin gari tana lahai-lahai tana cikin firgici, yayin da iyayen nata suka yi arba da ita suke tambayar ta me ya faru. Zulaihat ɗin ta gaji tana numfashi sama-sama take cewa ta haɗu da wani aljani a cikin wannan daji. Shi dai wannan aljani dama sun san shi, kuma tsofaffin garin suna gaya mata wannan ake gudu domin ba shi da imani. Sunan wannan aljani Ƙuruhul Ragadus. Ƙuruhul Ragadus ya kasance aljani ne mara tsoro kuma mara imani, haka yake yi wa mutanen garin tun a baya dama. To wannan aljani ne Zulaihat ta gamu da shi. Tun daga nan ta sauke wannan taurin kai da maganganun da ake gaya mata, ta kuma ɗau alƙawarin cewa ba za ta ƙara taurin kai ba wa tsofaffin da iyayenta, kuma ta gane gaskiyar da ake gaya mata bayan sha da ta yi daga sharrin aljani Ƙuruhul Ragadus. Duka dai a nan shirin ya zo ƙarshe. In baka danna subscribe ba ka danna, kuma ka danna alamar ƙararrawa don a riƙa sanar da kai da zarar an ɗora. Wannan tasha mai albarka tana matuƙar alfahari da kai. Bisalam ma'asalam, mu huta lafiya.